Cikin shirin na Zare da Abawa da Ibrahim Ɗanbala Tanko ya gutsuro mana. To idan kuma muka garzaya siyasar jihar Kano, tun bayan cece kucen da ya barke a fagen siyasar a sakamakon ikirarin da uwar gida ko kuma mai ɗakin gwamnan jihar Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta yi na bayyana cewa daga cikin waɗanda za su zama kalifa ko gadan gwamnatinsu sun haɗa da matasa, wanda kuma ake alakanta kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo. Hakan ya haifar da kace na ce a fagen siyasar jihar Kano. Sai kuma na baya-bayan nan rahotanni da ke bayyana cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gayyaci Hajiya Hafsat Umar Gandujan a sakamakon ƙarar da ɗanɗanta ya kai. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da Sanata Rufa'i Sani Hanga Kano da yake tsokaci game da dambarwar.
To wannan sabon abu ne a Kano. Ai kullum kowa san matar gwamna take mulki a Kano. Take mulki, akwai ɓangaren da mulkinta ne, akwai ɓangaren da nasa ne, kuma duk abin da ta yi ya yiwu. In kana son yanzu fili ka yi gidan mai, to taho Kano, je ka samu matar gwamna a gida, ka danka mata ambulan, ka ba ta ambulan din. In sai ambulan fa ba ta naira wani ambulan naira ko nawa za ka ɗauka?
Kuna zargin ta da rashawa ne?
Ana zargi suna da shawa. Ga ɗan cikin ta ma ya kai ta ƙara akan rashawa. Ɗan cikin da ta haifa, babban ɗanta ya kai ta ƙara a EFCC akan rashawa. Ba zargi nake ba, EFCC ta sani, kuma na yi magana da mutanen EFCC sun tabbatar mu haka. Ka san ni ne shugaban EFCC na lokacin da ke Senate ko? To yanzu na da contact da wasu daga cikin su. Na tambaya, an tabbatar mu an haka, an kawo ƙaras. Ta karɓi kuɗin rashawa, za ta ba wani fili, wani ya karɓa, yaron ya bata, shi ma ya bashi nasa, shi wanda ya kawo ɗin. Aka zo filin nan aka ɗauka, wani ya fi shi farashi, aka ba shi filin. Ya zo magana fili, aka ce za a baka, wani ya ce shi wannan yake so, in baka ba shi kuɗinsa. Yaron ya ce ki kawo kuɗi a bashi. Ta hana, yayye hana, ita kai shi ƙara, ai kai ta ƙara wajen EFCC. Da aka yi masa magana, ni kuma an kiransa a waya, ni an kira shi a waya, an sa shi a speaker. Wannan ya za ka yi haka, abokinsa ya za ka yi haka, ya ce ha ba gwamnatin nan ta kusa tafiya, kawai su tafi a kama ni, su gudu za su yi, gudu za su yi su bar ƙasar, ni kuma ina nan a kama ni. Ɗan ya faɗa ce a kama ni, ni ban ci ba, haka kawai a zo a kama ni akan abin da wala ba, gudu za su yi. Da haka muka hawan zaɓe ma sai mun zanga-zanga a Najeriya, ba wanda zai fita, duk wanda yake da ofishin da mukamin gwamnati wata 2 kafin zaɓe ba inda za shi, sai an zaɓe an gama, kowa ya ansa sunan ubansa, sai an zaɓe an gama, wanda za shi wani waje. Sun tattara kuɗin mutane sun fita da su, sannan sun je sun sai gidaje a waje, sun investment, sun samo katin zama ɗan ƙasa na ƙasashe daban-daban, su tsallake su gudu. To ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Saboda ni a Kano nake, na san jama'a a Kano abin da ke ransu, su kuma na san abin da ke ransu, so suke su rigin su maguɗi. Kano ba za a yi bari magudin yayu ba, ka gane ko? Ba za a bari magudin yayu ba, mutane sun kai wuya, magudin ba zai yiwu ba, ka gane ko? Sai za su tsaye da shi, amma magudin ba zai yiwu ba. Kuma yanzu ba gara su tsaye da shi din da wayan su da ke so tsayar ba, wayan takarar da muka ji labarin su, me amfanin su? Gara wannan yaran da suke da su faɗa din ma ita, ko ba komai inda zai gama ya rufa masa asiri, saboda duk cewa da ake da kuɗin loka gama ake, kuma shine kwamishinan loka gama, duk wani abu da zai fita ta loka gaman, kuɗin loka gaman sai ta hannunsa, da ko kuma da saninsa ko da sa hannunsa. Ni da ina tausayin yaron, saboda na farko dai dan mutane ne, dan manya ne, kuma mai mutunci. To amma an ma lamba-lambo, Gwamna Ganduje ya masa likimo, ya harba shi, ya saka shi a rijiya ya bar shi, saboda duk abin da ake shine kwamishinan loka gaman da baki yake faɗa masa, shi kuma ya fitar da hannu. Saboda haka in aka zo bincike hannunsa za a gani, ba za a ga bakin Ganduje ba. Kaga ya gama da shi, ya cuce shi. A siyasar 2023 muna nan muna nazari, saboda a gani na hanzu akwai ɗan lokaci, muna nan muna nazari, kuma muna nan akan drawing board muna dubawa mu ga me ya kamata mu yi. Mu dai duk inda za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai wajen inda Za a ceci Najeriya, za a ceci al'ummarci daga cikin wannan masifa da muka shiga, daga cikin wannan kange na bala'i da muka shiga. Wannan masifa na muka shiga ta kashe-kashe, sata mutane, satar dukiya da sauransu, ba satar bace, ba kashe-kashe ba ne, rashin shugabanci ne. Saboda haka muna nan akan drawing board ɗinmu, muna ganin ina za mu sa hannu yanzu, ina za mu sa baki a yanzu, ya kasance an samu shugabanci na gari, wanda ana samun shugabanci na gari duk wani abin zai kau. Ai lokacin da Buhari ya zo, farkon zuwansa ɗin nan, farkon hawan na abin nan, saboda sanin tarihinsa da kuma da muka zugugunta shi, yana hawa aka daina ɗauke wuta, yana hawa kowa shiga taitayinsa, yana hawa kowa shiga ma'aikata akan lokaci, ka jo a ma kaza, wannan komai ana yi. Ana kwana biyu kowa ya koma gidan jiya ya ci gaba da abin da yake, aka ninninka har aka zo gashi. Yanzu za ka ga mutane sun sace-sacen su, ya sani sai ya kau da kai, ya sani dan bai san, bai ce bai san Silva yana kotu da kuɗin sata ba ya mashi minista na mai, bai ce bai san ministan Delta yana kotu da sata ba ya bashi minista, ba zai ce akwai MD MD da chamomi na board da ya naɗa, ba zai ce bai san suna da kisa-kisa EFCC ba aka naɗa su wannan makama.
To tattaunawar shirin Ga Fili Ga Dokin kenan da Sanata Rufa'i Hanga, a inda yake tsokaci akan batutuwan da suka shafi ƙalubale da ake ganin ana fuskanta a ƙarƙashin gwamnati ta jam'iyyar APC. To za mu bi wakilinmu Ibrahim Ɗanbala Tanko inda yake ɗauke da rahoto wanda ke tattare da ƙorafe-ƙorafe na wasu tsaffin jami'an 'yan sandan Najeriya akan batun rashin biyan su haƙoƙinsu na fansho.